Zaka ja, zaka ja. Wato inna fi zalika. Salamu alaikum, ina kana? Wato kana ji MC?
Aka ta umma.
MC. Wato inna fi zalika La ibtila, amma li qaumi yaqiluna.
La ibtila. Eh, don ka san Allah bai magana da waɗanda ba su da hankali, don inda zai magana cewa ka inna ala inna aksaran nasu hum la ya'qiluna. To aksaru kaga dole mahaukata sun haya.
To MC, ƙarya ba ta da kyau.
Ba ta da kyau wallahi.
Ƙarya ba ta da kyau.
Amma mu kaga yanzu wanga zamanin dole sai ana dan haɗawa da hikaya, mu ba wai ƙarya ta.
Eh, mu hikaya ta.
Hikaya ta don
Sannan muna yi ma mutane masu hawan jini da masu ciwon kansa da masu diabetes muna musu magani.
yanzu Jiya da wani ya kira ni, Alhaji Hali Macido Abubakar na uku, Allah shi ƙara ba shi lafiya.
Amin.
Yana asibitin Gawo yanzu maganar da nake. Ya ka ce min shin shi wannan bilya shi awa ni ce to Allamatun Rabbani ya ce to yaran ga akwai wani sinadari na magani da suke ɗauke da shi Wallahi Likitoci sun gano mu adda magani ba su ba biliya.
wanda likitoci ba su gano ba.
To yanzu maganar da aka yi da UNICEF da WHO, World Health Organization suna nan suna sawawa. Ka gane irin kowa son ya kai shi ɗan ya kuto mu mu dan haɗa mai materials ɗin da za a ɗan ɗora yaƙi da hawan jini da yanzu jinin nan mutane su koma ƙarƙashin diddige, don yanzu sun kai doga ɓoɓɓo kanun su uga.
Shi yasa daga ya kinari.
Akwai yawa ya kina compound kai, Allah shi ƙara ma yawancin rai uga biliya.
Wato kana ji kai MC?
Ina jin ka uga.
Akwai wata kakata.
Eh.
Allah ya san ta yi shekara 8 kwance.
Kalu inna.
Ko ruwa ta kaso sai dai ta kaɗa hannunta yadda ka san tana ta sai a gano ruwa ta kaso sai a sa mata gaba ki. To amma yanzu da ta fara jin shakaka Tun watan shekaran da ta tashi zaune.
Ta fara jin shakaka. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai Alhaji dole ta tashi wallahi, saboda ka gane akwai suna ɗauke da maganaɗi su, ka gane wa'yan abubuwan suna ɗauke da hikayatu da amharatu da muhammaratu da Askiratu.
Can muka yi.
Sannan ka gane da sukariyatu har da galme galme mutum ka ji Har da gishiriyatu.
Har da gishiriyatu. Yawa, da daudawa.
Akwai Da daudawa, Allah sarki. Akwai daudawa to wakke da mu umma will buy anything. Kana ji na? To yana da kyau Allah ya taimake ka, mutane su zo su ba da haɗin kai, musamman abun nan wa asadinul awwalina is not small thing.
Kwarai.
Abubuwa ne waɗanda bayan wucewar marigayi Sidi Attahiru, Allah ka sa aljanna amma haɗan mu da su.
Amin.
Ba a samu wani wanda ya jajirce ba sai wanga karni da an ka samu biliya. Yagga ya kamata a ce an yi ƙoƙarin yaɗa ainihin asadinu, saboda bai kamata a ce irin birnin Shehu Dan Fodiyo ba. Don mu addaular musulunci.
Kuma a ce mutane suna mutuwa da hawan jini.
Bai kamata a ce mutane suna mutuwa da hawan jini ba, abin is dissolving bigin.
Yasa an ka ce inna fi zalika amma li qaumin yaqiluna.
Amma li qaumi yaqiluna, ka gane ai. Saboda ala inna aksaran nasu hum la yaqiluna, ku waɗanda ba ku da hankali ba da ku muke magana ba.
Kana ji kai MC?
Muna magana da mutane waɗanda adda hankali masu fahimta.
Kana ji kai MC?
Eh mana.
Yanzu shi wanga a gurje.
A gurje ba.
Wanda ka gurza abin ga alayyahu da sure cikin masa yana zuba ma tsohon nan mai masa ta can wajen ofishin prison ta can birnin Kebbi, ta kusa ga gidan Adamu Aliero nan GRA.
Ta wurin ofishin Ta wurin gidan Adama, jan GRA.
Nan yaka gurza mata abin ga alayyahu in tana zuba masa.
Ka ji irin.
To amma shi na shi a gurje din ga to ya ce mana bai daɗe da samun aiki wata board ba can abin ga wata board ta Abuja.
Wata board Abuja.
Shi na ya to ya ce wai shi wallahi ya san kowa duk Najeriya, saboda shi Atiku ma ka biya ta ya bashi miliyan 100.
Atiku ma ka biya ta.
Amma Ba wancan Atiku ba, Atiku dai wanga Atiku ba gudu ne wanda a gare mu wanda bai gudu.
Turakin ganye ban haɗa ma cewa Ba gudu wanda a gare ku ba gudu.
Wannan wanda bai gudu.
Ba gudu bai gudu wala, amma ka san matsalar da an a haɗa ma ba gudu ko ba haka ba. Ya kamata ya dan kula. Saboda su Adamu Hassan na gudu suna nan suna shirya mai wasu gadar zarin da wallahi an ba an ba sai ya gudu ya bar ladati.
Ni yanzu kamin ai magana shi ba gudun da bai gudu, ai magana shi a gurje.
To a gurje. To Za mu gurje shi a gurje da hujjoji kuma ingantattu wanda ba mu muka inganta ba.
Haɗo mana shi cikin alfa lela. Madalla.
Ka gane? Akwai wani wanda aka yi wanda ake ce ma Huwailidu.
En Huwailidu.
Eh, bin Harijin Alhurji ake kiran shi, ma'abuci hurjin maganganu na irin na shakaka kawai. Na shi an ce ko cikin kwana ma mawalkai ne ta hanisan su aka ana rubutu. In yana kwana akwai masu zama da katibin masu rubutu, don cikin kwana ma hurjin magana aka. Ka gane? Shi na ya taba cewa akwai wani yanki na nan cikin sararin sama. Ka gane? Wanda wannan ainihin yanki ne na, ka gane? Ba na ubangiji na ba. To da an ka ji wannan magana sai sarkin garin su ya ce mi addidai a yi da shi, to a baka da shi ce. Ka gane? To da an ka baka da shi ya ce, to akwai wani wuri da ake kira mashaya nan cikin Argungu. Ka gane? Ko da yazo ya cimma wannan gungun shi wannan kadan. Ka gane? Da ya yi aman Na bakin ruwa wurin Argungu. To wa'annan ruwan, ka gane, suna an kaɗan samu ibtila'i, sun kaɗan haɗe cikin wata chemical ɗin da mutane ka sha, sai ya zamanto wannan abin ya bi su, sai ka ji mutum na zaune ɗaya yana tauro zama ganganu irin don da ka ga a gurjewar ga maganar da ya gurza ko hankali bai ɗauka.
Wato ruwan Argungu ya sha ke.
Ana ko magana ya sha ruwan Argungu, ka gane? To dole na in kana shan ruwan Argungu, duk maganar da za ka magana kana da ikon ka waɗu duk abin da ka ga dama, ko ina dole na a yi ma uzuri.
To akwai wani shugaban masu rubutu.
Ka san manya na ko?
Akwai wani shugaban masu rubutu na duniya.
Sahibul kataba kenan.
To kuma
shi na an ka ce har saman gulbi rubutu ya kai. Kan ka san annabi ya ce hizzul gulami sagir kan naqashi fil hajar. To wa hizzu rajul ba'da ma yakbaru kal kitabati alal ma'i, ka gane? Hadisi na sahihi inda manzo Allah. Kamar zane na bisa saman ruwa. Kaga impossible ai zane ya tsaya saman ruwa. To shi gaba ɗaya an ce saboda zama ne walagege rubutu ya kai saman gulbi.
To shi wanga an ce shi yawan wana bisa
yana yi wata 2 yana rubuta ABCD kayan ma A ta tsaya.
Sai ya rubuta ya goge.
Wata guda ana da ya je ya warce ne ta goge oga. Amma shi saboda Allah ya jarabai da bala'in son rubutun bai iya bari.
Bai iya bari.
Ka gane, duk wala bangon duk da a gidansu in ka gane kana aza hanti na, amma gawai na da ka zane in ka yarda.
Shi na yawan wana bisa biro.
Ko ina ana ko magana. To babu komai, ma will buy anything, komi za a sa ma shi. To, kana ji na? Su da su ti daga ƴan iska na oga.
Iska na. Iska na. Ai ba sai ka sa ba.
Ai oga, wato a gurji ya rena ma gaba ɗaya su Gurza wayo. Ka san akwai familin gidan su Gurzo nan Sokoto. Nan wurin ne ake kiranta wurin bayan gidan sarkin alhazai. Su Gurzo, ka san suna cikin familin da ne ya kwaɗi dori.
Su Gurzo.
Sokoto ima da su Addun Zagi, su Basakkwace, su Gurzau da su Alhaji Kiryo, suna cikin waɗanda zamanin su ɗan mai mota. Babu mai mota yan ba su ba. Mota tuna an ce in ya taho uban mai mota, in ya taho da bakin mi sunanta wajen luka ya kawo Durba zuwa nan garin ga. Yadda ka san ina ya aje irin kashi mai ɗan maski maskin ɓargo bakin gidan Tarmani ka san yadda ya kai, ba wai yana so ba. Irin yekuwa za ka cimma irin su Tarmani su yaɗe su ba a gani.
Ai, dandan bulle.
Wallahi, Ahmad ɗan mai mota in ya hito da mota an ce saboda al'ummar da asamanta kamar ƙurana baka ko ganin inda gaban ka yake. Ina gaban mota, saboda lokacin mota aza suka yi wata dabba ta haka, ka gane, don babu mota. Ka ai su ɗan mai mota sun ja kunne garin gabari.
Wato MC ha gano ko ka tambaye Bilaka ja. Wato wallahi nan da ha gani na, na yi azumin shekara 3 ina addu'a. Allah ya haɗa da MC sai Allah ya haɗa Na yi azumi.
Allah ya iko. Ai ɗazu an ba da sarkin musulmi Sa'adu na waya da shi.
azumi kullum sai na ta
Tarihin rayuwa ta oga ban aza zan taɓa kai inda Sa'adu sarkin musulmi. Ka dai ga musulmi nake. Kuma wajibi na ga sarkin musulmi. Waɗannan duk ƙananan ƙwari na ga masu gidajen mu nan. Suna nan suna shirya da gadar zaren da sai mun kai har gaban Barack Obama, umma da
MC, MC, ina wannan wanda ya yi girman giwa amma kai ne iyaka ta aya.
Giwa iyaka ta aya, sahibu buje-bujen ba. Ma'abuci wargaji, ka san an haɗa ma shi akwati ne, ka san cikin akwati yakan yi tsari shi. Saboda akwati ne ɗaya na tsari ana aje shi a reserve don irin matsalar gobara.
Ya ake gobara a zuwa gidaje.
Ai shi ya fara kawo organization na Arewa Fire Service. Don shi ka riƙa al'aura ta yana yada inda aka ruwa yana heshin boli sai ya za a ya zan taimako ga al'umma, ka gane? To sai sun ka fahimci a to tun da hawan ga da ma al'aura ta waya ka kashe wata ga to waya da ba a tuwa da wani fire, ka gane? Kai akwai abubuwa, ai maganar da Biliya ya ce karatuttuka sun taru kuma tambayoyi sun taru. Mai martaba Sa'adu Abubakar na uku muna ya mai fata Allah ka tanye shi riko, kuma mu very appreciate wannan bikin da za a yi na cika shekarar shi 10. Da zo mai magana da shi ni ce mai to Allah mutu rabbani yana Lagos. Shi na mai gida ya ce to cikin hadiman aljannun nan da an ka ce akwai guntaye a sa aljani dan da kusure ya ɗauko Biliya wani sai daga a to lalle bari mu zage dantse da hikama to tunda har ainihin amarata su masu mulkin mu su kansu sun yarda da mu shagala to kawai mu hawa jirgin lilo, ka gane? To shi da hali mace da ce Ubangiji mai gida Allah ya ƙara baka lahiya. Allah ya baka lahiya. Za mu in mun dawo, In mun dawo insha Allah mai gida na ya tara tambayoyi.
Allah ya kula.
Kuma gwargwado abin da ya sawaka in ka gane.
Allah rara kai lahiya.
Eh, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Mu da ma maganan ni muke, duk maganar da zaka waɗi muna da uwarta a jiran ɗaya irin hakan. To insha Allah za mu yi ƙoƙari mu kuma ƙara researching, saboda abubuwan mutane sun ɗan ɗauke su da muhimmanci, to ya kamata mu ma mu ɗau abin da muhimmanci.
Haka ya kamata.
Shi aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Ubangiji Alhaji Biliya, na roki Allah ka sa ka shekara yawan gashin ban rago.
Sai kuma muke anna.
Ubangiji Allah, Alhaji Biliya, Allah ka tsare ka ganin ban tawan ban kai.
Su yawa zai yi.
Duk wanda a no ai shekaru yawan gashin ban rago iyaka tun da lokacin muna da iko kullum mu dora zuwa lanko kai ana twata jinin ka ana sama na jarirai ɗaya every ka dora da kamar Obasanjo fresh boy, ka gane? Ka san olo haka ne ga sai ya bari ya cika shekara 100 sai a sa mai na ɗan shekara 10, sai a ga wargen da yara kai da gwangwaye cikin wata famshi ya kai kasa.
Zaka ja, zaka ja. Wato inna fi zalika. Salamu alaikum, ina kana.